عندنا فصول السنة، والفصول هي:
ألف. باء.
Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15.
من هو ربك؟ أنت؟ ربي الله.
Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read, and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests.
If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be.
Visit Dora Institute at Dzorwulu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com.
Muna gode ma Allah da ya tattara zukatanmu mana ɗaya, bai rarraba su ba. Da ya ce, "Al-muminu lil mumini kal bunyan yashuddu ba'd." Mumini da mumini kamar gini ne, wannan block na ƙarfafa wannan block. Ubangiji kuma ya gwada a cikin Alkur'ani, duk wanda ya aikin kirki, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ya yi aiki domin Allah, ba domin aljanna ba, ba domin wuta ba. Aljanna wurin yardan Allah ne, in ka nemi Allah ya baka. Wuta wurin azaba ne, in ka nemi tsari wurin Allah, Allah ya kiyaye ka. Amma wanda ya bautata ma Allah ba domin aljanna ba, ba domin wuta ba, ya fi kai da ka bautata ma Allah saboda aljanna ko wuta. Domin tsoron wuta ko tsoron aljanna. Wannan ya bautata ma Allah ne domin wanda ya wuta da aljanna. Kai kuwa ka bautata ma Allah ne domin Allah ya shigar da kai wurin karama, shine aljanna. To Allah ya baka. Ka yi bautan Allah ne, kana tsoro ne kar Allah ya saka wuta. Wuta wurin azaba ne, Allah ya kiyaye ka. Amma wanda ya bautata ma Allah ba domin aljanna ba, ba domin wuta ba, ya wuce ka. Mun shaida ba wani abin bauta sai Allah. Muna ƙaunar rahaman Allah, muna tsoron azabar Allah. Haka mumini ake son ya zama, ya yi ƙaunar rahaman Allah, ya ji tsoron azaban Allah. Mun shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne, zaɓaɓɓen Allah ne. Ya yi furuci da ni'iman da Allah ya bashi. Domin Allah ne ya baka ni'ima, yana son ka faɗi, ka watsa, ka bayyana. Manzo Allah ya tahaddusi da ni'iman da Allah ya bashi. Me ya ce? Ya ce, "Ni daga hasken Allah ne, ya kai Jabiru." Jabiru ya tambayi Annabi Muhammad, farkon abin da Allah ya fara yi, sai Annabi ya gaya masa akan bayyanawa da ni'iman da Allah ya ma shi Annabi. Ya ce, "Ya kai Jabiru, abin da Allah ya fara yi shine hasken Allah, daga shi hasken nan nasa." Manzo Allah ya yi tahaddusi da ni'ima Allah ya bashi, ba fahari ba. In Allah ya baka ni'ima, ka gode ma Allah, ka bayyana. In kai aikin alheri ma, ya yiwu ka faɗi domin waɗansu su yi koyi da kai. Domin Allah ce, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Allah ce, "Fahaddis," ka watsa, ka bayyana.
Ni'iman Allah ya maka. In ka aikata alheri ma, ashe ya yiwu ka bayyana shi domin mutane su yi koyi da kai in ka amince da fitina.
Hausa Television.